Ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mariya ta ce, na dai san ko ma mai su inna suka tattauna da iya ba zai rasa nasaba da haƙuri da jama'a da suke ta bata ba akan ta zauna ɗakin mijinta zuwa lokacin da zai sauko ya gane kuransa, tunda kowa ya aminta da nagartarta, asarar ta kuma babban gibi ne ga rayuwar gidanmu wanda cike shi sai wani babban rabo daga Allah, da yake shi ba a taɓa yanke ƙauna daga ni'imominsa mayawaita. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗo. ‘Yan uwan innarmu suka dinga jan hankalina da haƙuri da rungumar auren nan don na yi wa mahaifina biyayya kamar yadda ‘yar uwata ta yi masa. Da na ɗauka biyayyar iyaye ta fi gaban misali. Idan kika haƙura kika karɓi abin, sai ki ga alkhairin Allah mai girma ya biyo baya. Kin san fa Allah baya zalunci, a kankin kansa ya haramta shi, haka kuma ya sanya shi abin haramtawa a tsakanin bayansa. Kuma yana yafe dukkan laifi tsakaninsa da bawa, amma baya yafe zaluncin da aka yi tsakanin bayi. Idan kika zauna kika yi haƙuri, kika zuba ido, za ki ga sakayya. Na kaɗa kai. Allah ya sani ni fa ba mahaifina ne ba na sha'awar yi wa biyayya ba, a'a. Malam Sadi ne ba na sha'awar zama da shi, ba na taɓa hasashen zan iya bare na iya ɗin ma. Kullum addu'a nake kamar ƙara min tsanarsa ake yi. Suka yi suka gama, kowace ta yi harama ta wuce nata gidan. Gida ya rage daga mu sai mu 'yan gida. Na rage daga ni sai innan ma ɗaki. Ita ma zancen dai ɗaya ne kan daina ya haƙuri na bi duk abin da babana ya tsara, saboda a samu kwanciyar hankali tun daga matakan da ya ɗauka mai zafi akan innata. Idan kuma ina farin ciki da na ga filin gidan ne duka an kore su, shi kenan sai ne ta yi. Te ta koka maganar an saki innata a kaina. Ta ce dama ni ce wa haka, ita ba a yi mata adalci ba tun da aka yi abin nan ina jin wani irin ciwo mai raɗaɗi a ƙasan zuciyata. Ban san yadda zan tunkare shi ba, tunda na fahimci yana kan dokin zuciya. Amma zan yawaita addu'a da sadaka akan Allah ya ka sauƙin abin, ya yayyafa wa abin ruwan sanyi, a samu a daidaita su, ta zauna a ɗakinta su ci gaba da rayuwa tare. Na lamshe ido, na lula cikin tunani. A haka bacci ya gaba da ni, shi ma ɗauke da cakuɗe-cakuɗen da ake ciki, wai damun furar gwamma. Gidanmu dai bai rabu da jama'a jefi-jefi ba. Sukan ɗan shigo, Allah ya sanya alkhairi, musamman waɗanda ba samu damar leƙo bikin ba. Misalin 5 na tashi zan ɗan yi wanka ko na ji sanyin jiki, rabon da na yi wanka tun ran da aka ƙaƙaba min igiyar auren nan. Sai ran da nake niyyar yi. Na ciko ruwa cikin bokiti na zagayo daga bayan ɗakunanmu can inda aka yi rijiyar. Ina ta haƙura ta zauna ɗakin nata kamar yadda aka yi ta roƙonta. Ta ganna na kinkimo ƙaton bokitin ruwa ta ja birki, ke Mariya, ba kya jin magana. Sau nawa nake hana ki ɗauko ruwa cikin wannan narkeken bokitin da lafiyar ki ma, bare yanzu da ga kinan dai ga kinan. Lafiyar ta maki ƙaranci. Na aje bokitin ina haki, tana harara ta. Hajja Hauwa ta ja murmushi ta ce, kina ji da yar nan taki. Ita ma ta dariya, yau ke kuwa ya guda tamkar tsoka ɗaya a miya. Dukkaninmu muna dariya, ina ƙoƙarin dukawa na gaida Hajja Hauwa tunda ban san lokacin zuwanta ba. Lokacin ina bacci sai ji muka yi garam, gaba ɗayanmu muka kalli ƙofar. Sashen babanmu ne kuma shi ne ya zara sakatun da ya raba mu da shi. Ya buɗe ƙofar ya ja ya tsaya ya riƙe ƙofar yana kallon mu sama da ƙasa. Kallon da na kasa fassara shi da ko na menene. Shi ba na takaici ba kuma na farin ciki ba. Gaba ɗayan mu muka yi cirko-cirko, dukkanmu muka daskare. Ita kanta innata na fahimci abin ya girgiza ta, musamman a irin wannan lokacin da bai fiye dawowa daga gida ba. Sai dab da mangariba, kila da bata fito ya ganta ba. Hajji Hauwa na ƙoƙarin gaida shi, bai kula ta ba, ya ƙanƙance idonsa, fuskarsa ta bayyana tsabar tashin hankali, ya dubi innata. Zaman me kike min a cikin gida? Ina ce ni da kaina na furta bana buƙatar ganinki, kuma cikin jama'a don su zama shaidu. Don ma gaba kada ki ƙaryata ni. Saboda na gane ke fitina ce, zaman ki cikin gidan nan ba zai taɓa barin ‘yata ta yi min biyayyar da nake so ba. Za ki dinga dagula mata lissafi. Don haka ban janye ba, bani kuma da niyyar janyewa. Ki shiga ki ɗauko mayafinki ki tafi can inda na ɗauko ki. Idan ina da buƙatar zaman ki na san hanya da ni kaina zan je na dawo da ki. Amma ba bisa tilastawar ki ba. Idan kuma gidan ne kika manta hanya, ki fito da kaina zan mai da ki inda na ɗauko ki. Ai ban san sanda na tattakura na zinduma ihu ba na ce wayyo baba mun shiga uku, don girman Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta.
Ya wuri-wuri sai gashi ya warto guntun itace da aka yi dahuwa da shi zai zabga min. Idan baki ba ni wuri. Dandanan na tsallake ruwan bokiti na na zuba a guje na ɗakin innanmu na mai da ƙofa. Shi kuma gurin biyo ni da yake a zuciya yake bai ko lura da bokitin da ke shaƙe da ruwa ba. Sai ya bi ta kansa. Aiko abin tsautsayi. Sai ga baba warwas a ƙasa, itacen nan ya kartar masa fuska, ya kuma faɗa a kan hannunsa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin tuna shi baya da wata fa'ida. To amma ya zama dole, saboda ai waiwaye adon tafiya ne. Hajji Hauwa ta saurin kaucewa, ita ma fita ta yi daga gidan da hanzari don kar a yi tana nan. Ba wanda ya taimaki baba don ya tashi, da kansa ya miƙe tsamo-tsamo cikin ruwan nan gwanin ban tausayi ya wuce ɗakinsa cikin tsananin ɓacin rai da kunya. Wata irin bahaguwar rayuwa da ake yin ta a baibai. Innata ta juyo ko uhun bata ce ba. Cikin matuƙar ɓacin rai da nadama, innan ce tana daga ɗakinta a tsaye a bakin taga tana kallo, ita ma ko motsi bata yi ba. Sai dai hawaye da yake matuƙar gudu akan kuncinta. Wannan wace irin masifa ce ta shigo gidan kowa bai huta ba. Ni ko ina can kulle ƙuryar ɗaki. Na kai ƙarshe wurin ɓuya, inda na fahimci idonsa ya rufe ba zai damu ba. Idan ya kama ni ya lakaɗa min duka da wannan itatuwan ya zan yi? Tana nan tsaye ta ga wucewar innata da 'yar ledar ta ta fita. Ta kasa cewa komai. Ina ta ga abin cewa ko ita aka yi wa cin mutunci irin haka za ta iya haƙura ta bar 'ya'yan ko da ba a furta kalmar saki ba. To ina ga an furta, lamarin nan dai kawai sai Allah. To bayan faruwar abin, gidan ya shiru, zukata sun yi baƙiƙirin. To dama mu ba yawa ba. An zo an yi gaba da jigajigai rabin gidan. Mu kuma zukatanmu na cikin kewa da baƙin ciki. Ashe faɗuwar nan baba sai da ya yi gocewar ƙashi a gwiwar hannunsa. Ya yi sati bai iya fita kasuwa ba, yana jinyar hannunsa. Ga wani ƙaton bille a fuskarsa, innan mu ce kawai take shiga ɗakinsa. Ita ma ina lura daga ta kai masa abin da yake buƙata take dawowa fuskar ta babu walwala. An cika sati ɗaya da faruwar abin nan. Da hantsi innata da 'yan uwanta su biyu da samari 'ya'yan wanta, baban Ibrahim mijin Rabi, suka zo suka kwashe kayanta kaf. Na yi kuka mai yawa don na rasa babban jigo kuma a dalilin wannan sanadin ƙaddarar wacce ban san da me te kama ba. Innata Mariya mace ce mai amfani da sanin darajar mutane. Tun ran da aka danƙa ni gare ta, ban taɓa ganin wani abu na zalunci ko kishi ko son rai gare ta ba. Ta yi min riƙo na amana da gata. Gatan da ko mahaifiyar da ta tsugunna ta haife mu ba ta yi mana ba. Komai ta samu namu ne. Duk abin da za ta yi min ba za ta yi min ni kaɗai ba, sai ta haɗa da Rabi. A lokuta da dama innar mu ce take yin haka, sai ta yi wa Rabi abu ita kaɗai. Sai dai idan ta ƙulu, ita innata sai ta ce za ku ga tsiyake da ‘yarki. Ita kuma takan yi dariya ne kawai, ƙila tana haka ne don ta tsokane ta. Rayuwarmu mai sauƙi da daɗi da fahimtar juna shi yasa jama'a kan nuna tsantsar sha'awar mu. Kuma haɗin kan nan da kwanciyar hankali ya samo asali ne daga gare ta, don ita ce shugabar gidan, ita ce ta shimfiɗa komai. Da bata ba da damar haka ba, da wallahi haka ba za ta samu ba, musamman da yake ita bata samu haihuwa ba, sai hakan bai dame ta ba. Ta san komai nufin Allah ne, Allah shi yake hukunta komai. Amma duk da wannan nagartar wai baba ya rintsa ido ya fatali da ita, ya mata cin mutuncin da kare ba zai ci ba. Duk a dalilin wannan mutumin. Na ƙara tsine masa da tsanarsa, ne addu'a idan har da hannunsa wurin wannan rikici nasu, kada Allah ya bashi ya zauna lafiya, kada kuma ya taɓa samun kwanciyar hankali. Gidan ya ƙara zame mana baƙiƙirin, kullum na ɗaga ido na kalli filin ɗakin innata sai raina ya ƙara ɓaci. Mun zama tamkar kurame. Dama can shargallanmu mun fi yinsa da innata. Tunda innarmu mace ce mara son kwaramniya. Ta fi yawan mai da hankalinta akan hidimar gidanta fiye da lokacin surutu. Can ɗakin innata muke duk wata kwaramniya idan mun dawo hutu. Dole haka muka haƙura har abin ya bi dai jikinmu. Watan ‘yar uwata ɗaya Ibrahim ya kawo ta da daddare gidanmu, mun yi murna da ganin juna. Ta yi ƙiba ta yi fresh da ita. Sai wani annuri take yi na amarci da kwanciyar hankali. Daga gani Ibrahim na kulawa da ita gwargwadon hali. Kuka ce sosai da nake faɗa mata yawancin abubuwan da suka yi ta faruwa bayan bata nan. Ita abin tsaka take. Tunda innata uwa ce kuma sirika a gare ta. Yanzu haka innata a gidan su Ibrahim aka bata ɗaki take zaune da su. Tunda iyayensu sun daɗe da rasuwa.
Kai duniya wani ɗan gida ne dai mai cike da ƙalubale iri-iri. Ta ce ai zuwan ta biyu tana gaida ita tare da yi mata 'yan siye-siye, kuma takan ɗan riƙo kuɗi a ɓoye ta bata, wanda ko shi Ibrahim ɗin bata bari ya sani ba. A cikin ɗan abin da take samu daga gurinsa ne. Innanmu ta ce kin kyauta, ki ci gaba da yi mata ƙoƙari sosai, kuma ki sirranta. Kin san shi sirri abu ne mai daɗi, kuma ki ci gaba da riƙarta matsayin uwa. Ko mai ta sa ki ko ta hana ki a rayuwa ki ci gaba da yi, ko da hakan bai miki daɗi ba. Na amince yaya ba za ta taɓa cutar da ke ba, saboda ita ɗin mai ƙaunar ku ce, ƙaunar da ko uwata ba za ta ɗara yin abin da take muku ba. Abin da ya faru kuma wani sirri ne daga Allah. Ta daɗe har sai da 10 ta wuce ya dawo ya ɗauke ta suka tafi, muna begen juna ni da ita. Ta ce don Allah Mariya, idan kin samu dama ki zo, ina son ganin ki. Akwai maganganu da dama da nake so mu yi da ki. Na ce to, amma a raina ina tunanin ta ina wa ya bani yawo. Tun daga nan ma hutu ya sati da ƙarewa ban ga alamar ana shirin maida ni makaranta ba. Ni kuma ina na ga bakin tambaya. Ni yanzu baba matuƙar tsoronsa nake yi, don na gane ba zai ko damu ba idan har ya rasa ni, da ya kasa faranta wa Malam Sadi rai. Don haka komai nake matuƙar taka tsantsan. Idan yana gida ko tsakar gida bana iya leƙowa, kada na yi ƙwaƙƙwaran motsi ya biyo ni da gora ya lakkaɗa ni a banza. Amma ni ma ina da buƙatar zuwa gidan 'yar uwar tawa, ko don mu zanta mu tattauna damuwar da ita. Idan dai zuwan ne sai dai na saci hanya na tambayi innarmu. Idan ta amince, don na san baba ba zai taɓa lamunta ba, to ina ma na ga fuskar. Ni ta karatu na nake, tunda a wannan hutun muke shiga shekarar ƙarshe. A wannan daren na ƙudiri niyyar zama da mahaifiyata na roƙe ta ta roƙar min baba ya maida ni kan karatuna. Ita kanta da na faɗa mata sai da ta yi jim, sannan daga baya ta ce Allah ya kyauta, zan masa maganar da kamar dai babanki ne Bello da shi ya fi dacewa da ya masa, zai fi ma saurararsa. Na ce yauwa inna, gobe idan kin yadda da ya fito da safe sai ne gudu na gaya masa ya zo ya same shi ɗin. Allah ya kai mu safiyar lafiya ya rufe asiri. Na ce to amin dai. Zuciyata ta cika da farin ciki gobe zan fita, Allah ne kaɗai ya san abin da na ƙudura a raina. Da wuri-wuri na shirya, an yi sa'a shi ma wurin 8 saura ya fita. Ƙila wani uzurin gare shi yana ba da baya na saka kai na fice kai tsaye gidan Baba Bello na je, don na same shi da wuri kafin ya fice. Ilai kuwa na yi sa'a yana dab da fita. Da na gaida shi na faɗa masa, shiru ya sannan ya nisa ya ce, Mariya, ba wai na ƙi ba ne, ko ba na son na taimaka miki, gaskiya yaya ya min abin da zuciyata za ta yi matuƙar wahalar mantawa. Na yi alƙawali zan zuba ido akan hidimarki, tunda ya nuna min iyakata ta ƙarshe. Kuma abin da yake matuƙar ƙona min rai, sau biyu ina ganin sa ina ta ƙoƙarin na bashi girmansa na gaida shi, sai kawai ya harhaɗa rai, ya ɗaga min hannu ya sauri ya bar wurin. To me ya zafi irin haka? Lamarin ya shafi kowa, gaskiya sai dai ki yi haƙuri, ba zan iya zuwa wurinsa na tunkare shi ba. Ita dai mahaifiyar taki ta gwada, tunda babu yadda zai yi da ita. Sun fi kusa, wai Kano da Haɗeja. A sanye na bar gidan da sagaggiyar gwiwa. Na hau motar ƙoƙi gidan su Ibrahim, gurin innata a hanya na sai mata ƙwai da lemu da su ɗata. Kawai sai gani na tai daga sama muka gaggaisa da mutan gidan. Dama ba baƙinmu ba ne, asali yawan zuwan da muke yi ne Ibrahim yake gani na ya nace min yana suna. Ashe shi Rabi Allah ya ajiyewa. Komai ya lafa, muka kulle ni da uwata a ɗaki. Ta kallon cikin takaici, Mariya kin fita daga kamanninki. Irin wannan rama da baki haka. Ne sauri na haɗe ‘yan ƙwallon da suke son kubce min. Na murgina kai, inna ta ya za a yi? Ai dole ko tunaninki kaɗai ya isa ya maida ni fiye da haka, don Allah ki yi haƙuri. Ta ce kin ji ki mai kika min? Kuma ni yanzu ban da wata damuwa, gwargwado ina cikin suturata. Bana cas bana as, sai dai a dafa a bani. Kin kuma san gwargwado Alhaji Musa akwai yi wa iyali hidima. Ba su da matsalar komai sai dai ɗan adam da wata sabgar kuma daban. Ne murmushi, na gani, ina kin yi kumatu. Ita ma ta dariya, mun daɗe muna hira sai bayan sallah azahar na ci abinci. Sannan ne sallama da ita, dan dai gidan Rabi ne niyyar zuwa. Da sai bayan la'asar zan tafi kafin baba ya dawo.
Muka rabu muna kewar juna, har kuɗin mota sai da ta bani. Na ce ni ba zan karɓa ba, ni dai sai dai aina bata. Ta ce ke da Allah karɓi. Zaman gida nake mai gata, bani da wata damuwa. Dole dai na karɓa don kan raina ya ɓaci. Na tafi. Kai tsaye gidan 'yar uwata na wuce, suna gida an kulla kai ana ta soyewa. Sai gani na suka yi. Sun cika da mamaki, ta ce amma jiya baki ce min zaki zo ba. Ni ma ban san zan zo ɗin ba, Allah ne ya nufa. Na dubi Ibrahim, kai bai har yau angwancin bai ƙare ba ne? Baka fara shirin komawa kasuwa ba sai kun zo kun rasa lomar tuwo? Ya kilkace da dariya, haba hajiya, wuce nan. Ko da shekara za mu yi. Na ce a gara dai a fita. Ba an cinye na rumbu ba, shi ai aje shi ake, ran da duk rana ta ɓaci ake ci, gara dai a fita kasuwar. Ya so saka ya ce haka ne, ke yanzu dai ma shigo wani kawo saƙo na yi. Na taɓa baki. Ka santa dai da gulma ko? Suka yi dariya. Shi da matarsa ya miƙe ya ɗauki hularsa ya ce bari dai na bar muku gidan ku ji daɗin hirar zumunci. Amana, kada a ci nama na. Muka yi dariya, yo na nawa kuma, wai an tambayi tsuntsu ya sunansa. Ya ce na nawa kenan. Ya ja matarsa suka yi ƙuƙus sannan ya fice. Na ƙare wa ɗakin ‘yar uwata da gidan baki ɗaya kallo, gaskiya ta more gidanta mai kyan gaske. Baban Ibrahim ya gina musu kamar yadda yake a zahiri Kanawa yawanci iyaye suke gina wa 'ya'yansu gidaje su masa auren fara a damƙa maka harkar ka a hannu. Tunda dama can ka buɗe ido kana ɗan bin iyaye. To haka yake ga Ibrahim, Alhaji Musa ya yi masa ginin sa mai kyau tunda akwai wadatar. Shi ma kuma babanmu bai yi sanya ba, an ciccika mata ko ina sama da ƙasa da kaya. Masha Allah. Ko manta a can a can ga kuma rayuwarsa mai daɗi. Na yi mata murna sosai. Na yi fatan ni ma Allah ya bani makamanciyar wannan. Ni ma na wala. Ban taɓa baƙin cikin waida yanzu tuni ni ce a ciki ba, a'a, na san Allah shi yake hukunta komai. Kowa ƙaddararsa yake bi. Mun yi hira sosai da sosai, tana ta faɗa min irin rayuwar da ta tsinci kanta. Na taya ta murna, na kuma shawarce ta da ta yawaita godiya ga Allah. Don zaɓin sa ne ba nata ba. Ta kuma ƙara riƙe shi da mai da al'amari gare shi. Ta yawaita sadaka. Ta ce to na gode Mariya, ke ma zan yawaita sadakar gare ki, Allah ya ka miki ɗauki. Na ce amin dai na faɗa mata abin da ya fito da ni da inda na je da kuma saƙonnin da innata ta bani a gare ta. Ta ce o Mariya, Allah da ya taimake ki. Idan inna ta gaya masa ya amince, ni na fi ki kwaɗayin karatun fiye da komai, aƙalla dai ya amfane ki.